Kuma firgita ce, mutum yana kwanta sai firgita, shi kuma Annabi ya ce sai mu ce a'udhu bi kalimatillahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayadini wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Wannan ita ake yi idan mutum ya kwanta bacci firgita yake. Sai kuma ladabi na 22 shine lokacin farkawa daga bacci. Idan mutum ya farka daga bacci cikin dare, ko asuba ba ta yi ba ko asuba ta yi, yana farkawa, to abin da zai ce: la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, alhamdulillahi wa subhanallahi wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. In yi sallah ko raka'a nawa ce sai an karɓa. Kaga muna da magani na karɓa addu'a kenan. In dai ka farka daga bacci cikin dare kana yin wannan kalmar shahadar, to duk abin da ka saka a gaba na buƙata ta alheri roƙi Allah, ka roƙe shi, kai salati ga Annabi alaihi salam, shikenan. In zunubi mutum ke son a yafe masa, sai ta neman gafara. In iyaye da kakanni da waye ne shi ke, wata musifa ce ta samu ƙasa ko tewa ne ne, ya roƙi Allah ya janye ta, Allah zai amsa. In kuma ya tashi ya sallah, to Ubangiji zai karɓi wannan sallar tasa.